Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababen da suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani za su tura mana saƙo ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Maza, an gaishe ku maza. Yau ma gare ku na zo. Yau gare ku na zo ku kuma maza. Game dai da gyara gida, wai aka ce in an gyara mata a gyara maza. Na sha gaya muku maimai nike. Idan gaban mutum ƙarami ne a halitta ta ɗabi'a, to duk wani abu da za a ce za a baka zai ƙara girma, za a baka ne dai kawai. Sai dai a ƙara mata ƙwari, sannan ta ƙara kuzari ta yadda za ka iya biyan buƙata ba tare da an samu matsala ba. Ga wani man kuma shi ma da za ka haɗa mai sauƙi. A duk lokacin da za a yi saduwar aure, duk lokacin da za a yi saduwar aure ake shafa shi. Idan ba saduwar aure za a yi ba, ba a shafa shi. Shi ma mai ne, ba sha ake ba. Sai a saurare da kyau a ji menene da zan faɗa. Abu biyu ne shi rak shi ma. Allah ya sa kun san kan gwanda. A baya ko gwanda. Zan sa muku screen na a screen ɗin bidiyo na za a sa, masu editing za su sa hoton ta ku gani. Idan an tsaga ta, akwai ƙwallayen da ke cikin gwanda. Su za a kwashe a wani guri. In ana da blender a markaɗa su. In ba a da blender a samu ɗan ƙaramin turmi irin na mata ko wani abu a daddaka su, wato su dai zama an kirɓa su. 'Ya'yan cikin gwanda sai a samu wani guri sai a zuba, ko roba ko wani abu mai kyau ko kwalba. Sai a samu man kaɗanya. Shi ma wancan kun san da man kaɗanya na ci. To wannan ma da man kaɗanya. Za a ɗibi cokali ɗaya babba sai a zuba. Sai a yamutsa a cakuɗa shi. Ka gama haɗa man, sai ka samu guri mai kyau ka zuba. A duk lokacin da za a yi saduwar aure sai a ɗebo sai a sha ba a gaba. Shi ma wannan zan kirara shi. Duk tsufanka, duk rashin miƙewar gabanka, duk rashin kuzarinka, da Allah idan za a yi saduwar aure ka haɗa wannan ka ɗebo ka riƙa shafawa a gabanka sosai, kai massage. Sai a nemi taimakon Allah, sai a fara ibada. Allah ya sa ku gwada. Idan an gwada an gaya, a sanar da bayan Allah su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.